Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masoya masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan labarin naku mai suna Zaman Period, wanda Umma Hairan ta wallafa. Yake zuwar muku a wannan tashar taku, wato Taskar Hausa Novels. Sai ku biyo mu a cikin shirin kashi na 11. Kuka ta saka ita kam tana ganin tasko a rayuwarta, duk saboda son zuciyar da ba ita ta aikata ba. Tana nan zaune har dare ya raba, ta ji wata iska ta taso mai ƙarfin gaske. Tsoronta ya ninku, ta ƙudundune a bargo tana rawar jiki, bata ji ba sai ji ta an janye bargon, ta zabura da sauri. Kawai sai ta ga haske ya gauraye ɗakin. Numfashi ta ja mai ƙarfi ta ce, "Hamdam, ina mijin?" Bata ƙarasa ba ya sa hannu ya rufe mata baki ya ce, "Ba ki da miji bayan ni, ki daina haɗa kanki da wani." Zama ya a gefenta ya kama ta ya haɗe ta da jikinsa ya ce, "Kin ba wa yaron nan dama ya wahalar min da ɗana da yake cikinki. Yanzu mai toshiyar bakin da zaki bani, idan kuma kin sa turjiya na kashe shi ki huta na huta, sai mu rayu babu wata barazana." Kasa cewa da shi komai ta yi daidai lokacin suka ringa jin wani irin huci yana matso su. Hamdam ya miƙe da sauri. Yau ya san kashinsa ya bushe, kawai sai ya girgiza ya ɓace. Inda ita kuma wasu manyan dakarun aljanu suka zo suka ɗauke ta, suka yi sama da ita tare da hura mata wata iska wadda ta ƙara gusar mata da hankali. Ba su zame da ita ko ina ba sai gurin wanda ya aiko su. Suka ajiye Hamdam suka yi gaisuwa suka fice. Kallonta Alhaji Barau ya yi cike da mamaki ya ce, "Ita ce, ita ce wallahi, ita ce algafata." Murmushi malamin ya ce, "Tana tare da manyan aljanu. Wani tashin hankalin ita ɗin tana da ɗigon jininsu a jikinta. Ko da yake ba zai gagara ba, dole ne su haƙura su bar wa Safwan ita, domin kuwa shi ne ya dace da ita, kuma cikin jikinta da gaske ba nashi ba ne, na aljanin da ya sace ta ne. Wannan maganin da aka shaƙa mata zai hargitsa ta, ya dawo da ita hayyacinta, ta dawo nutsuwarta, za ta nemi mijinta." Addu'o'i ya ringa yi mata tare da kiran kakan Hamdam ya gurfana a gabansa ya ce, "Ka ce da ‘yarka ta gargaɗi ɗanta ya ƙyale yarinyar nan ta rayu cikin salama, idan ya ƙi to za mu sa manyan sarakuna su ɓatar da shi, mun yi masa iyaka da matar wani." Jinjina kai ya yi ya juya ya fice. Malamin ya dubi Alhaji Barau ya ce, "Ka yi tafiyarka, za a shigar da ita gida a yi mata magani, nan da kwana 3 ku dawo ku ɗauke ta." Haka nan aka ci gaba da kula da lafiyarta, ba ita ta farka ba sai a rana ta ukun da asuba tana tashi ta yi salati ta fara waike-waike. Numfashi malam na Allah ta juyo da sauri ta soke idanta a kansa, shi ma ita yake kallo ya ce, "Barka da dawowa duniyar mutane." Idanta na kansa ta ce, "Ina mijina, waye kai?" Murmushi ya ce, "Mijinki yana nan, ni mai magani ne, ina fatan kin warke." Shiru tai tana kallonsa, ya ɗauki waya ya kira Alhaji Barau. Suka gaisa, ya sanar da shi mara lafiyarsu ta warke. Suka yi murna sosai, sannan ya ƙara neman alfarmar za ta zauna a nan kafin komai ya daidaita. Kasancewar mahaifiyar Safwan ta hau tsini ta cake akan babu yadda za a yi ɗanta ya zauna da karuwa bayan ta gama lalata mata shi sannan ta zauna da ita a matsayin suruka. Ita ba za ta iya ba. Duk yadda Alhaji Barau ya so fahimtar da ita jihadi za su su ceto yarinyar daga sake faɗawa halaka, abin ya faskara. Dole sai ƙyale ta yi, ya ci gaba da shiryawa ɗan nasa inda zai zauna da iyalinsa su ji daɗin rayuwarsu salin alin. Haukan nata ya ga yayi yawa, dole ya shirya ya tafi garinsu, ya sanar da manyanta abin da yake faruwa. Mahaifinta wato kakan Safwan ya yi tattaki, ya zo ya taushe ta tare da nuna mata fa'idar hakan. Dole haka nan ta haƙura ta yi musu fatan alkhairi. Sati 2 Hamdam ta yi a gidan malamin yana kula da ita sosai tare da yi mata nasihohi masu ratsa jiki da suka sanya jikinta yin sanyi. Zuwa yanzu duk wani ruɗu da ƙyale-ƙyalen duniya sun fita a ranta. Ta yi murna sosai da malam na Allah yake faɗa mata ai sun zubar da cikin jikinta, sannan sun yi mata katanga da duk wani aljani da yake son shiga rayuwarta.
Ranar da ta cika sati 2 ne Ruki ta kawo mata ziyara saboda suna chat sosai. Sun yi murnar ganin juna sosai, suka runguma juna suna kukan murna. Ruki ta ce, "Na shiga damuwa da tashin hankali rashin ki Hamdan. Babu inda ban duba ba kuma ban sa an duba man ba, amma babu wani labari. So uku ina zuwa gidan su Safwan, a ƙarshe babarsa ta ce shi ma ta ɗauki sama da shekara guda bata gansa ba. An ce ganin ƙarshe tare aka yi muku ya ɗauke ki wai zai mayar da ke kedi. Daga nan sai na tunanin zuwa gurin Mahmud. Ina zuwa na ga gidan a kulle. Na tambayi mai gadin gidan, yake ce min ai shi kansa bai san me ya faru ba. Ya san dai ogansa shi kaɗai ya shiga gidan daren da abin zai faru. Da safe ya saba tashinsa da asuba. Ya je tashinsa kawai ya ji ya caɓa ƙafarsa a cikin wani abu a falo. Ya kunna fitila kawai sai ya ga ruwa a ƙasan kamar amai. Yana ɗaga kansa ya ga mai gidan nasa a rataye jikin fanka. Shi ne ya fita nemo ɗauki aka kawo masa, suka kira jami'an tsaro aka sauko da shi. Aka yi bincike aka gano shi ne ya rataye kansa. Aka ringa Allah wadare da shi a ƙasar nan. Kuka Hamdam take yi sosai tana shishshiƙa ta ce, "Ba shi ne ya kashe kansa ba, wallahi Hamdam ne ya kashe shi." Saurin rufe mata baki ta ce, "To ki shiru, don kuwa ya kashe mutane da yawa. Shi ma honorable ya karci ƙasa a ɗakin otal tare da wata karuwa. Ya je ya kashe shi, ita ma karuwar ya kashe ta. Sannan ya kashe Zikof ita ma a gaban gadar Tamburawa aka tsinci gawarta ta ɗige ta zagonye a cikin taɓo. Kin taƙaice miki ba a gane ta ba sai ta hanyar takardun da ke cikin jakarta, National ID card da Mastercard ɗinta. Sannan shi ma producer irin mutuwar Mahmud ya ke duk wani mutum da na san ya taɓa mu'amala da ke ba su a duniyan nan, ciki har da Safwan bawan Allah da kika lalata shi kika jawa iyayensa asara." Kuka ta kuma rushewa da shi tana cewa, "A'a, bai mutu ba, ya dai so kashe shi, haƙonsa bai cimma ruwa ba. Daga bene hawa biyu ya jefo shi aka ce, saboda kawai baban Safwan ya shige gaba an ɗaura mana aure, shi ma kuma ƙoƙarin nema wa kansa mafita ne. Ina da cikin Hamdam a jikina, Safwan ya sanar da shi, amma ya ƙi yarda. Wannan dalilin ya sa ya shige gaba wajen ɗaura mana aure, saboda haka ya jefo shi daga bene. Amma cikin hikimar Ubangiji, karaya ɗaya ya samu, yanzu haka ban san inda yake ba, amma Malam na Allah ya ce very soon zai dawo." Ajiyar zuciya suka yi tare daidai lokacin da suka ji an yi sallama. Hamdan ta miƙe da sauri ta yo waje. Suka zuba wa juna ido cike da shauƙin ƙauna da tausayin juna. Tana share hawaye saboda ganin hannunsa ɗaya karye, shi ma itan yake kallo. Zuciyarsa yana jin wani sanyi yana kwarara na ganin masoyiyar tasa cikin aminci. Nufosa ta yi da gudu ta faɗa jikinsa, suka runguma juna suna sauke numfashi. Ɗago ta ya saƙalo ta da hannunsa marar lafiya, ya ɗora haɓarsa saman kanta ya ja fasali ya ce, "Ina son ki Hamdam." Rungume shi ta ƙare tana sauke ajiyar zuciya. Suka shiga ɗakin nata, ita dai Ruki tafiya ta saboda ta lura ƙawar tata ta yi nisa. Sun jima suna kallon juna kafin ya yi mata murmushi ya ce, "Mom tana so ta yi taron biki, amma na hana ta. Yanzu haka da ita miki suna tare da Malam na Allah a soran baƙi. Ta ce yau a gidanki za ki kwana." Zaro ido ta yi, shi ma ya zaro, suka yi dariya a tare ya ce, "Na sha wahala amma na dace. Masoyin gaskiya shine ba ka jin komai don ka sadaukar da komai a kansa." Sun koyar da kanta ta sake yin murmushi yana shirin yin magana. Suka shigo da sauri, Hamdan ta yi ƙasa da kanta, suka yi dariya tare. Mom ta kamo hannunta ta ce, "Dole kya ji kunya ta mana. Kin sace min ɗa shekara kusan 2, ko da yake ya riga ya wuce yanzu, sabuwar rayuwa za mu tunkara. Sai a yawaita istighfari." Kuka ta saka ta shige jikin mom ta ringa lallashinta har dai ta yi shiru suka miƙe suka tafi. Ko a gidan su Safwan ɓangare guda aka ware mata ita da mijinta, saboda Malam na Allah ya ce kada a nisanta ta da mutane. Jinnul Ashik naci ne da su, idan aka keɓe ta zai iya dawowa ya gallabe su. Haka kuwa aka yi, ko da suka je mom hana a kai ta ɓangaren ta tai, sai da ta yi sati 2 a ɓangarenta tana gyara su su ukun, Kubura da Basira sai Hamdan. Gyara marar algus. Safwan kuwa yana jinyar hannunsa, cikin sati 2n ya ji sauƙi sosai. Idan ya ji dugu-dugu sai ya zagayo gurin matar tasa, amma babu fuska. Dole haka yake haƙura. Ranar Juma'a aka fara bikin Ruki, ita ce babbar ƙawarta, bikin 'ya'ya uku Alhaji Barau yake.
Bushira, Kubura da Sufwan. Komai iri ɗaya ya yi mawa Hamdan da 'ya'yansa, kuma ya haɗa mata lefe kamar yadda aka kawo wa 'ya'yansa. Ranar kamu da yamma sai ga dangin mahaifinta daga ƙasar Ghana, har yanzu ba musulmai ba ne, amma sun waye sosai, suka ƙullo kuɗaɗe masu kauri suka ba wa mom, aka yi mata kayan ɗaki, musamman ƙanwar mahaifinta. Mom ta so ta ƙi karɓa, amma suka dage, haka ta karɓa ta ba su masauki, aka yi biki da su. Ranar Lahadi aka kai amare gidajensu. Kowacce aka baro ta da halinta. Wannan dare an yi kwanan soyayya. Safwan ba ɗaga ƙafa, kwana 2 baƙi suka gama watsewa. Gidan ya rage daga mom sai Hamdan. Mom tana ganin wani salo na rashin kunya gurin Safwan. Wata 2 da tariyar ta fara rashin lafiya. Gwajin farko aka gano ciki ne, wayyo murna gurin Safwan da iyayensa, har dat a zuwa duba ta. Watanni suka yi ta tafiya tana rainon cikinta, lokacin haihuwa ta sulluɓo yaranta biyu, duka mata, aka sha suna, yara suka ci sunan Fatima da Zainab. Watansu 4 ta fara fuskantar yanayi, kafin a ankara an yi mata ɓarna. Suna zuwa asibiti aka ce sabon ciki ne wata 1, ta nuna ba ta so. Mom ta rinƙa yi mata nasiha har dai ta haƙura hakanan, shi ma ta haife shi namiji, Muktar. Shi ma shekararsa 1 ta yi masa ƙani, a shekara 3 dai suka yi yara 4. Allah kenan mai kyauta da ƙari, wahalar da ta sha a haihuwar Mahmud ne ya sa mom nema mata tazarar gargajiya, suka ci gaba da rayuwarsu da yaransu 4 gwanin sha'awa. Ruki kuwa ita ma Allah ya tarfawa garinta nono, abokin Safwan Jabir shine ya aure ta. Su ma suna zaman su lafiya cikin so da ƙaunar juna. Soyayya mai ƙarfi tana gudana tsakanin masoya, inda rayuwa take ta albarka, komai ya wuce kamar komai bai faru ba. Wayarta ta ɗauka ta shiga bayi ta kira ta, bugu biyu ta ɗaga. Ba su yi doguwar gaisuwa ba ta ce, da ni da ke kowa muna cikin yanayi na barazana. Tabbas neman mafita ya zame mana dole, saboda komai neman jagulewa yake. Nan ta kwashe komi ta sanar da ita. Badi'a ta ja numfashi ta ce, kin fi kowa dama ta gamawa da guide ɗin nan cikin sauƙi. Da a ce za ki shige shi kamar yadda ya shige ki, ki saki jiki da shi, za ki samo mana sirrika. Baby ba sai kin bashi ya ci ba, ki bashi ya tsotsa. Hakan zai sa shaƙuwa ba tare da ya tsammata ba. Amma fa ki sani tabbas da burin fansa a ran Haris game da ke. Abu na gaba da yake kullawa bayan bawa mahaifinki shawarar karatunki a nan, to zai zamana zai nemi aurenki ne, kuma tabbas dad ba zai hana shi ba, zai bashi. So a lokacin da haka ta faru, tabbas dole sai hikima ta shiga. Amma fa ba lalle hasashena da falsafata su zama na gaske ba. Na san dai dole wasan zai bullo ta wannan sigar. Kallon kallo suka tsaya suna yi da Hajiya Hanna. Sosai Hanna ta ji wata faɗuwar gaba ta dirar mata. Ta rinƙa bin Hindu da wani irin mayan kallo. Kyau kam an ƙare sa a gurinta. Ita ma Hindu kallon Hanna take tare da zare gilashin idanunta. Manyan lumsassun idanunta suka bayyana, ta lumshe su ta buɗe daidai lokacin da Hanna ta yi miƙa tare da sakin wani murmushi ta ce, "Wow baby, kin haɗu fa." Ajiyar zuciya Hindu ta yi ta jefar da jakarta. Ta matsa ga Hanna tana mata murmushi, ta tallafo fuskarta ta sauke lips ɗinta a kan na Hanna tare da kama lips ɗinta ta tsotsa ta saki tana lumshe ido tare da runguma waist ɗin Hanna. Ganin haka ya sanya Hanna ɗora hannunta saman manyan na shanun diamond da suke tsaitsaye cikin rigar jikinta da ko arzikin bura ba su samu ba. Ta kama numful ɗin ta cikin rigar suka saki ajiyar zuciya. Ita ma ta ɗora hannunta a saman na shanun Hanna tare da zara underskirt na jikinta. Ta damƙe na shanun a hannunta ta ce, "Ah." Mulmula na shanun take sosai, ita ma Hanna na mulmula nata. Suka zube lokaci ɗaya. Hindu ta ɗora bakinta a kan na shanun Hanna ta fara lasar. Saurin waskewa Haris ya yi ta hanyar jan yatsun nata ya ce, "Ki ringa kula wajen buɗe ƙofa. Allah ya taƙaita baki bugu sosai ba." Cike da baƙin cikin kasa samun damar ramawar ta ce, "Ok, thanks." Daga haka ta juya ta zauna a gefen gadon.
Prof Ahmad ya ja fasali ya ce, "Daughter, ina ganin haƙuri za a yi da karatun nan naki. Yaya Turai ta matsa, sai dai ki dawo gaban ta ki." Ɗagowa ta cike da jin daɗin hakan a ranta ta ce, "Amma kana ganin babu matsala, Dad?" Shafa sanƙonsa ya ce, "Hakan shi ne za a yi, ki shirya, ranar Asabar za ki tafi." Jinjina kai ta yi tana ajiyar zuciya, kwanciya ta yi bayan sun fita, ranta ya yi fari. Ta fi son komawarta Naija, ko banza za ta ci gaba da rayuwa cikin salama. Ko kaɗan ba ta ƙaunar ɓatawa Hajiya Turai. Da ran Hajiya Turai ya ɓaci, gara ɓata ran kowa a duniya. Tun washe gari Laraba ta fara shirye-shiryenta. Asabar da safe zakara ya ba ta sa'a, ta ɗauki hanyar inda ta fi wayo cike da zumuɗi. Rabanta da Hajiya Turai watanni 7 kenan. Ko sanda tana Neja ɗin sun kwana 2 ba su haɗu ba. Kayan jikinta ta cire, ta ɗaura tawul, ta nufi bathroom da nufin wanka. Wayarta ta ɗauki ruri, ta juya ta ɗauka, ta duba sunan da ke yawo saman sensor ɗin. Ta danna amsa, a ɗaya sashin aka ce, "Gajiyar ki hutun wasu, damon kin fi hannun yaro. Wancan tsamin fa ya shigo gari tun ƙarfe 1:23." Murmushin gefen baki ta yi ta ce, "Shashashen labari, sai yanzu za ka sanar da ni shigowarsa bayan ya je gida ya yi wanka ya kwanta ya huta? Oya ware makwake, baka da amfani." Jifa ta yi da wayar ta faɗa bathroom, ta sakarwa kanta shower, tana karkaɗa dogon gashinta da ya ci ƙananan kalba da aka ƙawata da duwatsu farare masu sheƙi. Ta jima tana silla jikinta, sannan ta fito ta ɗauki wani tawul ɗin tana goge jikinta. Wani kiran ya shigo a wayar daban. Ta matsa jikin gadon ta ɗauka tana watsa gashinta baya ta ce, "Duk wani mutum dare yakan hutawa, ba mutum ba hatta dabba, amma kai daren shine sa'arka. Yau akwai fita, ka faɗa wa yara su zama ready. Okay babbar yarinya, muna da party na baby na yau da daddare a Central, misalin 11 na dare zuwa ƙarfe 1." Taɓa baki ta ta ce, "Ba na fita da sauran haske. Talatenin dare yana farawa ne daga ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 3. A nan nasara take, sannan ba na zuwa gidan da yake da mace mai tsohon ciki da mai goyo. Mace damuwa ce a harkarmu, namiji kyanwar lami ne, so ku ringa bin doka domin kun san me target na team ɗinmu." Masu sauraro, wannan kaɗan kenan daga cikin wannan littafin naku mai suna Ya Fi Zaman Aure, wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Alhamdulillahi masu sauraro, nan na kawo ƙarshen wannan labarin naku mai suna Zamani, wanda Fauziya Tasi'u Umar ta wallafa. Ya zo muku a wannan tashar tamu mai farin jini, wato Taskar Hausa Novel. A ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya masu sauraro, sai kun ji ni a wani sabon littafin naku da zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Sunana Awwal Asa.